A cikin wannan rayuwar taka kakan haɗu da wani, ba ku taɓa haɗuwa ba, amma kana ganin sa sai ka ji kana son sa. Wani kuma ka saba ganin sa, amma duk da ka gan shi sai dai ka yi haka, baka san kuma me maka ba. Sai kuma baƙin ciki. Ana cikin farin ciki, an yi aure, an haihu, amma wata rana za a rabu. Shi yasa mawaƙin nan ya ce, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun. Ya ce a cikin rayuwar nan dole bayan farin ciki da baƙin ciki, sai kuma a ɗaya ɓangaren akwai kuma haɗuwa, akwai kuma rabuwa, akwai wahala, akwai sauƙi. Rayuwar nan duka an haɗa ta ne akan kai ka haɗu da wani yau, wani kuma a yau yake rabuwa da wani. A yau ka haɗu da wata, ka ji farin ciki za ka aure ta. A yau ka haɗu da wata, ka ji farin ciki kun haɗu yau za ku fara rayuwar aure, za ku gina. Wani kuma sun gama nasu, a yau za su rabu. Haɗuwarku ba za ta shafi rabuwar su wane ba, rabuwar su wane kuma ba za ta shafi haɗuwarku ba. Ka haɗu da wani kana ƙaunarsa, mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, ita ka fara gani a duniya. Kana faɗowa a duniya idonka yana buɗewa fuskarta ka fara gani. Amma wallahi wata rana za ta rabu da kai yadda ba za ka sake ganin ta ba a wannan duniya, sai dai ka ga wata fuskar banda taka. Ka yi rayuwa da wani mutum wanda kuka haɗu a duniya, aboki ne a cikin harkar da kuke yi ta duniya ko ta addini, ta rayuwar duniya ko ta lahira. Kana son sa, yana son ka, kuma bataliyar rayukanku iri ɗaya ne, amma wallahi wata rana sai ka rabu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Rayuka da ka gansu nan bataliya bataliya ce ta rundunoni rundunoni. Duk wanda bataliyar su ta rundunar su guda ɗaya ce aka haɗa ku a wuri guda tun a lokacin da aka yi halitta, to in kuka zo nan duniya za ku ƙaunaci juna, saboda dama group ɗin ku ɗaya ne tun a wurin Allah a ranar lahira, tun a wurin Allah kafin a yi wannan halittar. Wanda kuma group ɗin ku ba iri ɗaya ba ne, wa mata nakara minha ikhtalaf, wanda suke nesa kuma sai kaga za su yi bakin, za su yi ba za su yi rayuwa ta jin daɗi da abota ba. Bari ku gane yadda al'amarin yake. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara yin halitta, kafin mu zo wannan duniya a fara halittar mu ɗaya bayan ɗaya, ana haifar mu, kowa shi kaɗai zai fito. Ko tagwaye za a haifa, ai ba lokaci ɗaya suke fitowa ba, sai dai ɗaya ya fito kafin wani. To a lokacin da aka yi halitta a da, Allah ya ciro mu ai daga tsatson Annabi Adam, sai ya tara mu a wuri guda. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. A lokacin da Allah ya tara mutane haka, sai ya tattara mu group group group. Yanzu ba ga mu duk muna haɗe a nan wurin ba. To duk rayukan da suke da connection da juna, sai Allah ya yi su iri guda a samfuri iri ɗaya, sai ya tara su a nan group ɗin. Wasu rayukan kuma iri ɗaya da nan, wasu rayukan yayi a nan. To duk inda kuka zama ɗan group ɗaya ne a cikin rayukanku, to idan kuka zo kuka haɗu a nan duniya, za ku ƙaunaci juna, ku yi rayuwa mai daɗi, saboda tun a dama rayukanku iri ɗaya aka yi connecting ɗinsu tun a da. Bari in baka misali. A cikin wannan rayuwar taka kakan haɗu da wani, ba ku taɓa haɗuwa ba, amma kana ganin sa sai ka ji kana son sa. Wani kuma ka saba ganin sa, amma duk da ka gan shi sai dai ka yi haka, baka san kuma me maka ba. Haka ne? Bai maka laifin komai ba, amma bai burge ka. Bari in ƙara fito muku da misali. Idan aka yi kusa da siyasa, aka fara buga fastoci, wani ana manna shi zaka gan shi yayi murmushi, yayi dariya, amma kana ganin shi zaka ga baka son sa. Wani kuma ba dariya yake ba, amma kana ganin sa sai kaga kana son sa. Me yasa kake son sa kai ma baka sani ba. Wane shi kuma baya son wannan. Yanzu wannan baka gaya maka ba, Wannan ɗanta, wani kuma yana ganin wani zai ce wallahi wannan ba zai ci ba. Har kawai shi hotonsa bai masa ba. Mutum biyu za su zo suna campaign, wani ya zo ya tsaya yi magana sai ya gama, ka saurare shi. Ka ji ya iya jawabi, amma kai bai burge ka ba. Wani kuma ya zo in ina yake bai iya jawabin ba, amma kai kuma tausayi ya baka, sai ka ji kana son sa. Ma ta'arafa minha talaf. Me yasa haka? To tun lokacin da Allah ya yi halitta ne sai ya haɗa ranku iri ɗaya ne a wuri guda. Ana samun wannan tsakanin maza a junansu, ana samu tsakanin mata a junansu, to ballantana kuma tsakanin maza da mata. Za ka ga wata kun yi aji guda a makaranta, ko kun yi makaranta ɗaya, ko kuma maƙota ne. Kun daɗe kuna haɗuwa da ita, amma wallahi da za a yi kuskure a ce za a haɗa ka da wanci, duk duniya sai ka ji ta maka baki. Me ya maka, me ta maka? Ba ta maka komi ba. Ita kuma ta saba ganin sa fa, makocinsu ne ko ɗan uwanta ne ma na jini, sai a ce za a haɗa ku aure da wane. Dangantaka ta jini ba ita take nufin dangantaka ta rayuka ba. Sai a ce za a yi mata aure da wane, sai ta ji ba ta son sa. Akan wannan sai ta iya ce za ta kashe kanta ma. Ana haka ko ba a haka? Sai kaga kuma ta zo tana son wani kabila can, ba ta san shi ba, amma haɗuwa ta lokaci ɗaya sai ta ji wannan take so. Ina fata an fahimci wannan. To idan rayuwa ta sa ka samu wanda group ɗinku na so iri ɗaya ne, kun so juna, kun gama ƙaunar juna, amma wallahi wata rana za ku rabu. Shi yasa ka yi alhini, ka taya baƙin ciki wa duk mutumin da ya rasa masoyinsa. Ba za ka taɓa iya kwatanta baƙin ciki da damuwa da ɗan adam yake ji ba sai ran da ka rasa masoyi. Wallahi za ka gane wannan rayuwar, duk abin da ka samu sai ka ji kai baka ma sha'awarsa, ina ma da kai aka ɗauka aka bar shi, ina ma da tare kuka tafi. Wajtima'un wa furqa, an rayu an haɗu kuma wallahi za a rabu. Ina so ka kwatanta baƙin ciki da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake kuka lokacin da ya ga ana ɗaukan ran jikansa ɗan Zainab. Yaro ne ƙarami, annabi yana riƙe da shi, jikinsa ya yi zafi, yaron yana haka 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 irin alaman zare rai, sai ga annabi sallallahu alaihi yana kuka. Wani sahabi ya ce masa, ya Rasulullah, kai kuma kake kuka? Ya ce ai tausayi a cikin zuciya, Allah ya dasa shi a cikin zuciyar duk mai imani. To ya kake ji kuma da ranar da aka ɗauki ran ɗansa Ibrahim? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, ana zuwa ana masa jaje akan mutuwar ɗansa, saboda an gan shi da farin ciki. Wata rana ya zo ya zauna, ya ce an yi mun haifuwa daren jiya. Yana murmushi da fara'a da annashuwa, ya ce na sa wa yaron sunan babana Ibrahim. Wannan yaro ya kai wata 18 a duniya, shekara 1.5 kenan. Kaga ai yayi wayo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi waje, yana riƙe da shi, yana wasa da shi, yana son wannan yaro. Sahabbai da yawa suka ce ba su taɓa ganin mutum mai kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan yaro ba. Don haka ana jira a ga wannan yaro mai zai zama in ya girma. Kuma haihuwa ce ta dattijo, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya daina haihuwa tun daga Makka. Da ya gama haifuwar yaransa, Nana Khadija ta rasu, bai sake haihuwa ba. Yanzu a Madina sai gashi ya zo ya samu wannan yaro, yana runguma wannan yaro, yana son sa. Amma wata rana da safe da hantsi, yaron nan zazzaɓi ya yi tsanani, kawai yaron nan ya bar duniya, aka karɓi ransa. Sahabbai suka zo gaida annabi sallallahu alaihi wasallam, so ga yana kuka. Kaga bakin ciki kenan. Ranar da aka haifi yaron ana mai farin ciki, yau kuma gashi ana mai bakin ciki. Aka ce ya Rasulullah, ya kake ji? Yace innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan. Ido yana zubar da hawaye, Zuciya kuma tana cike da baƙin ciki. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, sai dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, sai dai muna tsananin baƙin ciki da rabuwa da kai ya Ibrahim. Ashe baƙin ciki ya halatta idan abin baƙin ciki ya faru. Sannan kuka ya halatta idan abin alhini ya same ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuka. Kukan da ba a yarda ba shine kukan nuna rashin yarda. Kai kururuwa kana cewa na mutu, na lala, wane ya mutu, ya zan yi? A to da ya kake yi? A kanka aka fara mutuwa, aka fara yi wa mutuwa? A'a, hannunka, ranka yana hannun Allah kamar yadda nasa yake hannun Allah. Allah ya ɗauke shi, baya nufin rayuwarka, dama ba da shi ka dogara ba, ga Allah ka dogara. Wannan shine abin da aka hana maka, yi kuka, ka zub da hawaye. Ko da za ka yi shesheka a wajen zub da hawayen ba laifi ba ne, saboda baƙin ciki ne. Ina fata mun fahimta.